Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokacin, insha Allah, ‘yan uwa, za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin Musulunci nan kuma malamin Izala, wato Malam Dr. Abubakar Pharmacy, inda shehin malamin ya fito ya yi magana da babban murya game da yacca ake samun wasu daga cikin malamai suna ƙoƙarin raba kan al'umma, inda malaman nan ba abin da mafi yawanci suke yawan yi a karatuttukan su illa sai dai su fito su gaggaya wa wasu malamai magana da wani ɓangare magana, musamman ɓangaren da ba sa bin aƙidar su, wanda ba aƙidar su ɗaya ba. Shehin malamin ya yi magana sosai, ya yi magana sosai da babban murya, inda ya nuna cewa babu fa yacce za a yi ka zo kana zagin malamin mutum ƙiri-ƙiri, wani kana kafirta mutum, kana ganin cewa mutum shi akan kuskure ba daidai yake ba, ka kama malaminsa ka zaga, kuma wai a haka ka ce wai mutum ya fahimce ka. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Shehin malamin ya yi magana sosai akan abubuwan da yake faruwa, musamman dai a wannan yanayi. Kowa ya san halin da ake ciki a wannan lokaci, yayin da aka samu saɓani tsakanin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da su da ƙungiyar Izala One, wato Izalar Jos, da sauran maganganu dai. Insha Allahu za a ji yacce shehin malamin ya zo ya bai bayani akan cewa lalle lalle idan haka za a dinga da'awa, da'awa ba za ta dinga tasiri ba, ba za a samu abin da ake so ba, sai dai a ci gaba da samun rarrabuwar kai. In Allah ya yarda dai yanzu ba tare da bata lokaci ba, ku kasance da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin wannan shehin malami. Maganganun da wannan shehin malami wallahi suna da matuƙar muhimmanci, amma idan shehin malamin ya gama, insha Allah akwai wani ɗan taliki da mu ma za mu ƙara mai matuƙar muhimmanci. Da Allah a jama'a a ƙoƙari a saurari bayanin da shehin malamin nan da kuma bayanin da za mu ƙara daga farko har ƙarshe. Wallahi yana da matuƙar muhimmanci, kuma bayani ne wanda ya shafi kowa, magana ce za a tsage ta ta gaskiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yadda ka san Yahudawa Amerikan, ka san da baki suke cin mutane a yaƙi. Yanzu da za su dinga faɗa yadda ake kashe 'yan Isra'ila, ai da ba haka ba. Sai a kashe 'yan Isra'ila mutum 1000, su ce mutum 30 aka kashe. Ai dokin mai baki ya fi me? Ya fi gudu. Muna ganewa? To mu gaya wa junanmu gaskiya. Idan da haka za mu yi harkan da'awa, ba za mu taɓa ɗora mutanenmu akan gaskiya ba. Yanzu kai ka taɓa ganin waɗanda ba mu ba, wancan ya fito ya zagi wannan ƙungiyan, wannan ya fito zaɓi wannan ƙungiyar? Babu. Na baka assignment a cikin garin, duk inda ka kawo mini makaho ko gurgu ko kuturu na Inyamuri yana bara, zan baka kyautan 10,000. Ba su da shi ne? Mun zo mun cika kanmu ko da surutun banza, sai za mu zo mu yi da'a ba, mu taimaki ƴan uwanmu ba, irin wannan abun duka gaba ɗaya a daina su. Abun da mun fi ƙarfin sa, mu yake kawo addinin mu kaskanci da kanmu da kanmu wallahi. Ka taba ganin wanda na kira din yanzu a makaho ko gurgu yana wa yana bara? Ka taba gani? To wanda ba mu din ba na gaban kuliya, ba za ka taba ganin su akan hanya suna barace barace, kaya a barke, makaranta ya gagar ba, sai su waye? Sai mu. Mu tsaya mu yi da'awa, mu bi abin da Annabi ya faɗa, a taimaki juna, amma ba a yi. To kowane ƙungiya kai, ka buɗe kunnenka da kyau. Bari in gaya mana gaskiya, bari mu fara da mu kanmu yan Izala. Eh, ni dan Izala ne. Eh, karka je na magana wannan, wasu suna fitowa a social media suna tambaya ni, malam, kai ka wani ƙungiya nake? Ni a ƙungiyar manzon Allah nake. Wallahi ni dan ƙungiyar manzon Allah ne. Amma kuma na fi ƙarfi ta Izala. Izalan ma ɓangaren Kaduna. Eh, ai gaskiya ne. Yauwa. Amma ni kaga da izalan ɓangaren Jos da Kaduna da waye, duk ba inda bana yin sallah a masallacin su, ni duk tafiyar ɗaya ne, ba dan wuta a ciki na a ciki. Yawa, kuma duk ɗan ɗariƙa ma babu wanda nace ɗan ɗariƙa ɗan wuta ne. Ba ni da wani aya ko hadisin da zan kafurta shi. Amma mu gane idan mu gyara wannan abu a social media ba, mutum ba zai taɓa tambaye, ba zai taɓa fahimtan ka ba. Yanzu alal misali, magana ta gaskiya, babu ɗan ɗariƙan da zaka fito ka zagi, an gane ko? Sheikh Abdul Qadiri Ko kuma Inyas ya fahimce ka. Magana ta gaskiya, haka ne? Bayan da za ka fito ka zage Ibrahim Inyas, ka zazzage shi, kuma kana so ɗan ɗariƙa ya fahimci abin da kake so ka isar masa, wallahi ƙarya kake yi. To jahilai daga cikin masu da'awa a harkar izala haka suke. Ko a wanne izala kake, inda zaka zo ka zanna ka yi ta zagin Inyas, ka kafurta shi, ka yi waye, wallahi ɗan ɗariƙa bare taɓa fahimtan ka ba. Haka ne ko ba haka bane? Amma idan ka zo ka ajiye shi, karantar da shi sunna da hadisi, 'yan ɗariƙa nawa suke dawa izala? Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Amma da zagin Inyas suka shigo izala? Haka kuma duk ɗan ɗariƙan da ya fito yake zagin manya-manyan malamai da suka gabata, irin Shekul Islam Ibn Taimiyya, irin su Ibn Qayyim, irin su waye-waye, shi ɗan izala ba zai fahimce ka ba. Haka ne? Wai mutum ya ganin da zagin waɗannan manyan malamai za a huce ko mutum ya fahimce ka. Ka zo kana da zagin wa 'yan ɗariƙa manya-manya, misali Sheikh Dahiru Bauchi. Kana ganin akwai wanda zai fito ya dinka zagin Sheikh Dahiru Bauchi don kana izala ɗan ɗariƙa ya fahimce ka? Ba zai yiwu ba wallahi. To fa haka muke harkan da'awan. Ta ya za a yi mu isar da saƙon Allah da manzo a social media da muke ta yi? Haka ne? Akwai malamai da yawa wanda in suka zo wa'azi, ni na sani a kowane in ƙungiya ne, kuma wallahi duk wanda kai suna zage-zagen nan, suna zagin shehunai, suna zagin wasu manyan manyan malamai suka gabata, wallahi in ka bibiye su jahilai ne. Haka ne? Jahilai ne, ba za su tsaya karatun suka yi ba. Yanzu akwai wani malami a Kano, Sheikh Umar Sani Fagge, kun san shi? Don Allah, tsabar yana ilimin da yake da shi, kana ji yana fito yana zage-zage? A malaman ɗariƙa ko kai a malaman izala, ko kai ɗan izala ne, ko kai basalafe ne, ko kai hasidin iza hasada ne, ka san dai wannan yayi karatu kuma ɗan ɗariƙa ne. Ni in nan ina da laccocin shi a cikin koyana wanda nake ƙaruwa da karantarwar da yake yi da yawa. Maganan gaskiya gaskiya ce guda ɗaya, amma malamin ɗariƙa ne. Da yawa ma wasu san cewa ɗan ɗariƙa ba ne, amma malamin ɗariƙa ne, yana da ilimi, yana da karatu. Ba za ka ji ya fito yana zage-zagen manya-manyan malamai ba. Haka ne? Akwai malamin limamin nan na Abuja, mai sunan shi? Sheikh Makarfi ko Makari. Tsakani da Allah, ai shi har pro bai kai ko malamin ɗariƙa ne, amma kana jin yana fitowa yana irin wannan zage-zagen? Tsakani da Allah, ko kai hasidin iza hasada ne, jahili ne shi? Yana da karatu. Gaskiya ne ko ba gaskiya bane? To duk wanda kaje sun fito a social media suna ta zage-zage, alari ka ɗauko masa kace karantar a masallaci, ba zai iya ba. Zage-zagen ne kaɗai malam. Da kowa zai ajiye zage-zagen nan a faka shi a gefe, ɗan ɗariƙa ya faka a gefe, ɗan izala ya faka a gefe, a ɗora mutane akan abun da Allah ya ce da manzo, da musulunci ya wuce inda muke tsammani a Najeriya. Haka ne ko ba haka bane? To amma ba haka muke ɗora mutane akai ba.
To alhamdulillah 'yan uwa, Sheikh Dr. Abubakar Famasi kenan aka saurara. Wannan malamin izala ne, musamman ma gashi an ji shi kansa ya faɗa daga bakinsa shi ɗan izala ne, amma ba ruwansa, shi yana bin kowane ɓangare, zai bi kowane ɓangare sallah da sauransu. Sannan ya ce shi yana ganin kowa musulmi ne. Sannan an ji dai yacca wannan malami ya koro bayani sosai, inda ya kama sunan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da Sheikh Professor Umar Sani Fagge, inda ya nuna cewa shi yana jin daɗin karantarwar wa'annan malaman saboda malamai ne, malaman ɗariƙa ne, amma kuma har su gama ba su taɓa kowa ba. Hasali ma yana da karatuttukan Sheikh Professor Umar Sani Fagge da yake ji a wayarsa. Sannan an ji yacce ya faɗa cewa yanzu ya za a yi kawai mutum ya zo ya kama sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zaga, kuma wai da ni ne wai a fahimce shi? Babu yacce za a ɗan ɗariƙa ya fahimce ka. Sannan kuma ya za a yi kai ɗan ɗariƙa, malamin ɗariƙa, ka zo ka kama sunan malamin da malamin izala ka zaga, ya za a yi ɗan izala ya fahimce ka? Ba zai fahimci ka ba. Magana ta gaskiya, idan aka biyo magana ta gaskiya, idan haɗin kai ake nema ta tsakani ga Allah, maganar da malamin nan ya faɗa haka ne. To amma a ina matsalar take? Jama'a, dan Allah dan Annabi, mu ko da ɓangaranci, mu da ɓangaranci, mu fito mu faɗa wa junanmu gaskiya. Dan Allah dan Annabi, daga ina matsalar nan take fara tashi?
Wallahi, wallahi, idan za mu faɗa kanmu gaskiya, matsalar nan tana tashi ne tsakanin a ci tana tashi ne daga ɓangaren Wahabiyya, ma'ana daga ɓangaren Wahabiyya, Salafiya, Izala. In aka ce ɓangaren Wahabiyawa, ana nufin duk wa'anda suke bin ɓangaren manhajin, suke bin manhajin Ibn Taymiyyah da Ibn Abdul Wahhab. Ya haɗa da su Dr. Idris Dutsen Tanshi, su Sheikh Kabiru Gombe, su Sheikh Bala Lau, kai su ɓangaren Sheikh Yahaya Jingir, duk wannan manhajin wallahi ya haɗa da su. To amma a cikin wannan su ma ɓangaren Wahabiyawan akwai wa'anda wallahi karatu suke simple, ba su da wata matsala. Ba sa ba su yana da wahala ka ji sun yi zage-zage wa'annan malaman ɓangaren. Amma ta wani ɓangaren, kamar yacce wannan malamin ya faɗa, wallahi su suke kunno wuta. Yana da wahala malami a cikin wannan ɓangaren ya zo ya ce zai yi karatu ya gama har ya kai ƙarshe, wallahi bai soki wani ɓangare ba. Dole kuma idan ka soki mutum, ya ga an soke shi, an nasabta shi da abu da abin da shi ba haka yake ba, ba a fahimce shi ba, dole ya fito ya kare kansa. Kuma idan ya an gwaba wa ɓangarensa mummunan magana, wani lokacin dole ya fito ya rama. Yanzu tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, mu ɗau yanzu abin da yake faruwa tsakanin tsagen su Dr. Idris Dutsen Tanshi shi da su Baffa Hotoro da kuma ƙungiyar Izala One, wato Izala ta Jos. A yanzu babu rikicin da yake trending, yake yamutsa hazo irin wannan a wannan lokacin. Kamar yacce kowa ya ga mun kawo yacce ƙungiyar Izala One take yi wa su Dr. Idris Dutsen Tanshi raddi, kuma shi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi yana ya nemi su waye mahassasi. Ƙungiyar Izala One, magana ta gaskiya, kowa ya san abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake faɗi ga a baya wanda bai shafe su ba, ba sa shiga, ba su taɓa fitowa sun ce kaza ba, ba sa wani magana. Yana da wahala kaga sun yi magana. Amma a kwanan nan kowa ya gani Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ya fara fitowa ya ce musu jahilai ne, 'yan bid'a ne, ƙauyawa ne, suna kaza, suna kaza, suna kaza, shi yasa suka zama ƙauyawa, 'yan bid'a, jahilai da sauransu. To dan Allah dan Annabi, wannan bai tsako na magana ba. Ta yaya za a yi su 'yan ɓangaren ƙungiyar Izala ta Jos su yi shiru? Idan suka yi shiru, Dr. Idris Dutsen Tanshi kuma ya zo yana ta gaya musu munanan maganganu, yana ta ƙoƙarin nuna duniya cewa a daina bin su, a daina kaza da kaza da su, ba ahlus sunna ba ne na gaskiya ba. Idan suka yi shiru, mutane ba za su ɗauka cewa haka ba ne ba. To yanzu da suka fito suna ci, suna mayar da martani, suna nuna duk abubuwan da yake faɗi a kansu ba dai ba sharri ya musu ba, haka ba ne ba. Kamar yacce gashi muna sawo manya-manyan ma jigajigan malamansu suna mayar masa da martani. Idan ba su fito sun nuna duniya haka ba, dan Allah, mutane da yawa abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa a kansu ba haka za su ba, haka jama'a da yawa wanda bai sani ba, wanda ba su sani ba, ba a haka za su tafi ba. To ka gani, to abin da yake faruwa kenan, kaga dole su fito su mayar da martani. Haka idan aka zo misalin ɓangaren ɗariƙa da su ɓangaren su abin nan, kaga Dr. Idris Dutsen Tanshi ba iya wa'annan kaɗai ya soka ba, iya Izalar Jos ya soka ba. Kowa ya san kafin ya zo kansu ba wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya dinga suka irin 'yan ɗariƙa. Kaga dole za a fito a mayar masa da martani. In ba haka ba aka yi shiru, kamar kenan abin da yake faɗi gaskiya ne. To kaga wannan shi yake tasowa. Sannan bayan haka ya soki ɓangaren Izalar Kaduna, duk ya soke su, sun fito sun mayar da martani saboda shiru ba zai yiwu ba. Sannan idan aka zo aka duba ɓangaren tsakanin ɗariƙa da Wahabiyya ma gaba ɗaya, su waye suke fara tsokano wasu gaba ɗaya? Na rantse da Allah, wallahi mafi yawanci kaso 98 cikin 100 na raddin da za a ga 'yan ɗariƙa sun yi, wallahi ba son zuciya ba, duk kaso 90 cikin 100 da zaka ga sun fito sun yi, wallahi Wahabiyawa ne suke suka su, suke nuna duniya cewa 'yan bid'a ne, ba akan daidai suke ba. Shine su kuma suke fitowa su ma su nuna cewa ƙarya ne, akan daidai suke, su ne ba akan ma ba asalin ahli sunna ba, ga yacce abu yake, ga yacce abu yake. To idan ba a manta ba, a kwanan nan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari tsakanin yau kwana 3 zuwa yanzu zuwa yau ya yi wata magana a Ghana, wanda yana yin maganar nan bana tunanin an yi 24 hours, ɗaya daga cikin matasan malaman Izala, wato Alkanawi, ya fito ya masa raddi. Madadin ya kamata idan malamin ya yi magana irin wannan, sai ka fito ka zo ka samu malami ka ce, "Me kake nufi da abu kaza? Mu ba mu ba wannan maganar da ka faɗa ta mana gwangwarangwan, a buɗa mana ita mu san me kake nufi." Sai malami ya ma bayani. Idan ya yi maka bayani ka fahimta, shikenan. Kuma idan ya nuna ka fahimta, shikenan. Idan kuma abin da ya faɗa ɗin nan daidai da irin fahimtar da ka zo dama ka ɗauka kenan, to kaga an ka yanke mai hanzari. Duk abin da zaka faɗa a kansa kana da iko. Amma sai ka ga wani ya ji ya ɗauko littattafan 'yan ɗariƙa wanda bai ce ya tsuguna wajen malaman ɗariƙa sun karantar da shi ba, ya zo ya yi babban littafin fassarar gatari, a ma'anar abin ya yi gabas, shi ma'anarsa ta yi yamma, kuma ya zo ya dage cewa ai haka wa'annan malaman suke. Ta yaya ka ɗauko littafin mutane ka kafirta su, ka nuna kafirci ne a ciki, za su yi shiru? Dole su fito su mayar maka da martani. Abin da ma kake tunanin cewa su suke akan wannan, za su ɗauko kai ma na gidan ka nuna cewa kai ne kake akan wannan. So a ta inda za a gyara wannan magana dai, kamar yadda Malam Abubakar Famasin ya faɗa, magana ta gaskiya, kowane ɓangare ya daina suka kowa, kowa ya fito ya yi karatunsa tsakani ga Allah. To idan aka yi haka, to kaga za a zauna lafiya. Amma muddin wani zai zo kawai ana zaman zama, kai ka zo, kun zo kuna sukan wa'annan, kuna ce musu yan bidi'a, su ta yaya za a yi su shiru? In shi yi shiru, al'ummar ragowar mutane za su ɗauka cewa ai haka haka aƙidar ku take. Ko a bayan ma, kafin 'yan ɗariƙa su fito su fara yin radde-radden da irin su Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani suke yi a baya, wallahi da wasu daga cikin kamar irin su Malam Kabiru Gombe a baya, irin raddin da maganganun da suka gaya wa dinga gaya wa malaman ɗariƙa, idan ba da kafin a fara wannan raddin, wasu mutanen sun zata cewa abin da suke faɗi haka ne. Amma da aka fito aka fara raddi, aka dinga mayar da martani, ana nuna duniya ba haka take ba, da yawa sun gane cewa eh, gaskiya ne, ga yacce abin yake. To haka ne, amma ba za a yi haka ba. Yanzu a kwanan nan ƙadiyar nan ta mutu, Malam Lawan Triumph haka kawai akan mambari ya fito ya ga duniya cewa wai 'yan ɗariƙa ba sa nuna almajiransu wai su je Saudiya su sauke farali su abin nan, sai dai suna nuna malaman ɗalibansu ne su je Kaulaha, Kaulaha ta fi a je Saudiya a sauke farali. Kaga wannan shi ma ya tsokano magana. To duk abubuwan da yake faruwa kenan. Dole kaga ba za a yi shiru ba. Da a ce wannan ɓangaren za su yi shiru, kamar yanzu irin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya share irin wannan maraddaran dan da yake yi wa mutane, da irin wannan raddaran dan da yake wa ƙungiyar Izala One, ya zo kawai ya yi karatu, ya faɗi Allah, ya faɗi Annabi. A hankali mutane in shine yake gan daidai, mai hankali zai gane. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.